Ɓatawar Aminu Saira da Nafisa Abdullahi, wato Sumayya, a cikin shirin Labarina, kamar rashin yi wa juna adalci ne. Abin da ya sa na ce kamar yi wa rashin juna adalci ne, sun faro shiri ringiɗi-ringiɗi, da abin da za a ce ya shiga tsakaninsu ba zai wuce abin da yake na kuɗi ko kuma rashin ba wa wani cikakken haƙƙinsa a kan shirin ba. A matsayin shi yana babban mutum, ita tana matashiya, ya kamata idan magana ce ta kuɗi ya ɗau girma ya ƙara mata. Ita kuma idan da za ta yi adalci a kan rashin wani ƙarin kuɗi, yanda suka ɗauko shirin tare, bai kamata a ce ta raunana shirin ba, domin ficewarta daga shirin Labarina raunana shirin ne. A duk sanda aka ce ana masana'anta ɗaya, kamar uwa ɗaya uba ɗaya ake so a zama. Idan wani ya ɗauko wani aiki ya yi nasara a cikinsa, kamar yadda shirin Labarina ya yi nasara, to kai da kake cikin shirin, ko da an tauye maka wani haƙƙi, in dai ba abin da zai hana ka gudanar da rayuwarka ba ne, to ka taya shi a ƙarasa wannan aikin. In ya so sai a tara a aiki na gaba a samar da yarjejeniya cikakkiya. Fitar Sumayya daga cikin shirin Labarina tabbas abu ne da ko da an maye gurbinta sai an samu naƙasa a shirin, ko da kwa ta rashin jin daɗin masu kallo. Kuma a mahanga ta waɗanda suke kai kawo cikin Kannywood, babu wacce za ta iya yin abin da Nafisa Abdullahi ta yi a cikin shirin. Saboda ita wata iri ce wacce bata damu da wani abu ƙawa in ta zo gudanar da acting ba, kuma takan iya nuna yanayin damuwa sosai. Kuma tsohuwar jaruma ce wacce ta yi fim a baya ta ɗan ja baya da yi, mutane ba a gama yayinta ba a can baya, don haka an ci gaba da kallonta. Fitar Nafisa Abdullahi daga shirin Labarina kamar fitar Aisha Izzar So ne a cikin shirin Izzar So. Me kuke tunanin zai faru in aka ce ta fita daga Izzar So?